Ita abun da yake buƙata dai, abun da yake isa shi ya ci abinci, ya lura iyalinsa ba tare da alfahari ba da sauransu. To sai ga duniya tana zo mashi da sauƙi. Ba lalle ba ne sai ya mallaki jirgin sama, ba lalle ba ne sai ya yi babban gida, ba lalle ba ne sai ya samu abun hawa, ba lalle ma ba ne sai ya mallaki gidan kansa. Yana iya rayuwar shi gaba ɗaya a haya za ta ƙare, amma kuma hankalin shi bai taɓa tashi ba akan cewa wani hali zai shiga gobe. Kaga madalla da wannan mutum, saboda shi hankalin shi bai taɓa tashi, ya dogara ga Allah, abin da ya samu kuma gaban sa kawai. Kaga ya samu ginan nafsi kenan ko? To irin wannan ba duniya ce gaban shi ba, lahira yake nema. Sai Allah ya ɗauke mashi wahalhalun jin zafin abin da yake damun mutane a duniya. Wannan shi ya ce ta'zimul ulama wal kubara, dangane da abin da ya shahi girmama malamai da manyan mutane, wal umara da shugabanni, inda hum a wurin sahaba, mafrudun, abu ne wanda yake tabbatacce suna yi. Duk wani malami suna girmama shi. Mutuna Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, haka zai tashi daga gidansa tun da sassafe ya tafi gidan wa? Gidan ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubay bin Ka'ab yana bacci, sai ce kada a tada. Ana iska mai ƙura, iska yana tasowa yana kaɗo mashi ƙura ya bicin bicin. Abdullahi dan Abbas nan da wanda yake da Abbas da manzon Allah sallam haka sun ka taso ba, amma kuma Abbas baffa yake ga manzon Allah sallam, shi dan baffan manzon Allah ne, amma sai ya tashi kuma ya yi karatu wurin manzon Allah sallam. Amma Ubay bin Ka'ab ya san abin da bai sani ba, dan haka zai tashi ya je gidan shi kuma ya zauna ƙofar gidan shi, iska yana bugun shi da ƙura da komai, ya hana a tare shi, sai ya san da ya tashi sannan ya ce ya zo ya nemi ilimi ne. Ya ce haba, ai sai ka sa a tada ni, ya kai dan bakun mun sallam. Ya ce a'a, ba haka ba ne, ai malamai da ilimi girmama su ake yi. Kaga ashe sahabban mun sallam suna girmama mi? Suna girmama malamai da ilimi. Dan haka wajibi ne ga mutane in suna son rayuwarsu ta yi albarka, to dole su rinka girmama masu ilimi da kuma shi karan kanshi ilimi, su girmama ilimin, su girmama wanda zai ba su ilimi ne. Kuma wannan abun ana buƙatar tarbiyya irin wannan sosai a wannan ƙarnin da ake ciki matuƙa. Allah ya samu dace. Tun daga ilimin addini har zuwa ilimin boko duk yana buƙatar yara a nuna masu cewa dole ne su girmama malamin da yake karantar da su physics, malamin da ke koyar da su mathematics, ba ilimin addini kaɗai ba. Domin shi ilimi ko wani iri ne, gwargwaro da ka girmama shi, ka girmama mai koya maka shi, gwargwaro ne zaka ci amfanin shi. Amma in ka ɗauka mai koya maka shi walaƙantacce ne, to Allah zai ɗebe albarkar da a cikin ilimi. Ko kana son ka zo ka koyi technology ka taimaki al'ummarka, ba za ka iya ba, saboda malamin da ya koya maka ka walakanta da shi, ka ɗauke shi ba bakin komai ba. To ballantana addinin ka. Mu falka, Allah ya samu dace. To haka suna girmama malaman su, wal kubara, da manyan mutane masu daraja a cikin su, tsofaffi, abokanin iyaye da sauransu. Su a wurinsu ba wani tsoho ɗan sa ido, babu. Kusa cewa aka yi wani ya cika sa ido, ya samu kowa ido a unguwan nan. Saboda mi? Saboda in ya ga kayi ba daidai ba, yana gaya mahaifinka ko kuma ya kira ka ya maka magana. To shi ɗan sa ido ne wannan tsohon. To su ba haka suke ba, duk babba suna girmama shi kuma suna ba shi haƙƙin shi.
Amma yanzu abun ya kai inda ya kai. Ko mu tasowar mu, ko kuma in ce duk wanda ya kai shekara 40 ko 30 da wani abu ya sani, ko da wasa yara suke yi suna ƙwallo, an ka haigi babban mutum, za a ga kowa yana laɓewa ko a ba shi wuri ya wuce. Yanzu kuma wallahi za su bankaɗe ka in kai wasa, ba abun da ya sha musu kai da su ture ka su yi ci gaba da ƙwallon su, ko kuma ma in ka wuce suna iya da gangan su shaka da ƙwallon, saboda ba su san girman na gaba ba. Ya kamata muna ma yaran mu darussa, muna musu darussa kala-kala domin su san duk wanda ya girme su da shekara ɗaya biyu, su san cewa yana gaba da su tabbas, kuma yana da haƙƙi na su girmama shi. In ba haka ba, mu tarbiyyar da mun ka samu gwargwado ɗan kaɗan, wallahi su za su rasa ta, ba za su samu irinta ba. Kuma da haka al'amarin zai ci gaba da lalacewa in ba a gyara ba. Wal umara, sannan shugabannin suna girmama shugabanninsu. Zagin shugabanni ya zama ado. Gwargwaron da kai wulaƙanci ga shugaba, gwargwaron da zaka ba mutane dariya, ko gwargwaron da za a yi maka liking, gwargwaron da zaka samu mabiya, followers, saboda ka iya comedy wanda kake cin mutuncin shugabanni a ciki. Mu ji tsoron Allah, ba tarbiyya ba ce ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba a ce wai ba su kuskure ba ko ba su yin ba daidai ba, amma a girmama su, a ba su haƙƙinsu, ka kame dangane da abin da zai cutar da su ko ya taɓa mutuncinsu da sauransu. Na'am. Yawa, wala yaqsidu bihi taqdisu wal isma. Amma girmama shugabannin da suke yi da malamansu da manyan mutane a cikinsu, ba a nuhin at-taqdisu, tsalkake su ne 100% a ce ba su kuskure, wal isma, kuma ba a cewa gaba ɗaya suna da isma na ba su saba ma Allah subhanahu wataala, ba haka suke. Yace wa inzalihim manzilatan lahi, kuma baya.